Welcome to Kibla FM kuma assalamu alaikum. Suna na Fuad Umar, za mu ci gaba da tattaunawarmu da muka alkawali za mu zo mu yi. Jiya mun yi magana, kun ce mun soma wannan open discussion tsakanin mu da wani bawan Allah kuma da shi kuma ya shigo cikin shirin da mai suna Malam Muhammadu Kabiru. Malam Muhammadu Kabiru yana cikin waɗanda suka ce wai in aka yanke ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar 26 years sentence, kama abin da muka ji, wai ba zai mishi daɗi ba, wai ba adalci ba ne, wai abin da ya kamata kuma abin da ya dace wai shine a rataya shi, wai shine abin da ya kamata a yanke mishi wannan hukunci. Wasu suka ce sam, maganar shi nan bai da wani hujja. Shi kuma ya ce wai hujjan shi ya base kan maganar da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya yi game da ma'aiki, ya ce wai ba kan da za a yi a ce wai ba batanci ba ne kuma ba zagin manzan Allah ba ne. To jiya da ya shigo, mu da ya kama shi bai samu ya yi magana yadda ya kamata ba. Shekarun jiyan da ya yi magana, wasu suka ce wai tsoro ya ji, tsoro ne ya ji yake kawo batu wani mura muran nan. To har ma wasu suka ce wasu yi mishi addu'a muran ya yi sanyi domin ya zo ya kare kanshi yau ya amsa kuma sauran tambayoyin nan. Za mu ci gaba yanzu na let's go mu have a discussion. Malam Muhammadu Kabiru, muna ce maka salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Kabiru. To, muna miki sallama mun ji shuru, muna so ya gyara sayuwan shi amsa sallaman nan. Ya so mu ci gaba da wannan tattaunawar mu. Wa'anda kuke tare da mu kuma, wannan open discussion ne. Shi sa wato duk wanda kake sauraro kuma za ka yi kai kuma ka yi kira, ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Za ka kira. Amma ya kamata ya amsa sallaman nan mu ji shi kuma clear. Salamu alaikum Malam Muhammad Kabiru. Na'am, yana samun wani matsalar network ne. Kar ya zo ya yi kuma haka nan wasu kuma su zo su ce ya gudu fa. Shi yasa ya gyara sayon shi. Eh, waɗanda kuke sauraro a wannan lokaci, muna so ya amsa sallama mu ci gaba da tattaunawar mu. Shi yasa wannan Malam Muhammadu Kabiru muna rokan shi ya saya da kyau, muna ji wani kara-kara, ya saya da kyau ya amsa sallama. Salamu alaikum. Oh no, kuna ji ko jama'a? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To Malam Kabiru, yanda abin yake, to na farko ya kake, ya kuma iyali?
Wallahi alhamdulillah, kowa yana nan lafiya lau kamar yadda nake lafiya lau insha Allah.
Ya kuma fargaba?
Sai dai a ƙarfin gwiwa za ka ce.
A gashi nan jiya da ka zo mu da kake yi, wasu suka ce a wai alama ne kana son ka bi ka gani. Jama'a kun ji, wai abin da ka zo kana yin jiyan nan tsoro ya kama ka domin hujjojin da ake buƙata a hannunka ka zo da sun shi ka kasa. Kun gani jama'a?
A'a Malam Fuad.
A Na'am.
Malam Fuad. Ai ka daina sani dariya, in dai zan yi dariya to sai na yi tari, ka daina sani dariya.
Sai ba guduwa ka yi ba.
A'a, ni ba guduwa ne ba, ga ba in guduwa ne ba gashi na dawo ba. Kuma jiya da kansa ya ce dan wanda Malam Ahmad ne kowa ya ce dan Allah in yi a yafe min.
Eh, wani ya ce a yafe maka, gaskiya ne. Eh, amma kaman kai ka turo shi zai maka wannan, ya nemi maka wannan uzurin da ya kuma ya aikin nan. To Sheikh Eh, kila maybe kai ne kaje kamar fawo ban ce ka turo shi ba.
Ni na turo shi.
Ka gane ko?
Ni ne nan na turo shi.
To shikenan. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kamar da muke ji wai an kusa yanke mishi hukunci, muna ji a wani adadin shekaru na 26 years, shekaru 26, a kyautata mishi biyu kuma da yake ya spend cikin kurkuku, sannan kuma gidan yari sai a bashi 24 years ya serve. Wannan kace ba adalci bane, kace hukuncin kisa ne ya kamata a yi mishi domin ya batanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cikin tambayoyin da aka yi maka jiya, wasu suka ce wai a ina ne manzon Allah ya ce in ma an yi a yi wannan hukuncin kisan nan? Yana cikin tambayoyi na ma sun ka ce wai bai yi ba, yana kare manzon Allah ne. Me za ka ba su na amsa na farko game da wannan tambayan su? Na'am.
To ai Malam Fuad, in dai mutum cikakken musulmi ne, ai duk wanda ya taba annabi ya ci mutuncin annabi, ba abin da za a mai illa a mai hukuncin kisa. Shi ya dace da shi, saboda duk wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Baya tuba mu ce mun yafe mai, ya ce a ce ya ci mutuncin Annabi ko ya ce to an yafe mai a ci gaba da mu'amala da shi. A'a, babu wannan. Babu wani malami a duniya, ko a wace firka kake, wanda aka saba akan duk wanda ya ci mutuncin Annabi kashe shi ake. Babu wanda ya saba tun daga lokacin sahabbai har lokacin tabi'ai, har lokacin atba'ut tabi'i, har lokacin su Imamu Malik, har lokacin bayan Allah dai gaba ɗaya har zuwa yau. Duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa a kashe shi. Kamar yadda Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya yi littafi na faɗa ma rannan, Asaru Masru ala Sakir Rasul, zararriyar takobi akan wanda ya zagi Annabi. A littafin yake cewa duk wanda ya zagi Annabi hukuncinsa kisa, zararriyar takobi ga yawo jini na wuce akan wanda ya zagi Annabi. Mutum ko ya ce na tuba, to mu sai mun kashe shi, tuban ya mai amfani a lahira.
To yanzu Malam Muhammadu Kabiru, wannan an ce wai ka kawo aya ko hadisi, shi ka je ka kawo littafin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma wasu sun ce ba Allah ba ne, ba Annabi ba ne, bai da authority ya implement irin wannan hukuncin nan. Ya kamata ka kawo ayan nan ko hadisi domin ka kulle baki masu tambayan nan. Na'am.
Ai akwai wanda suka ci mutuncin Annabi lokacin Annabi yana da rai.
Wasu mutane sun yi a gaban shi, me ya faru lokacin?
Eh mana, yanzu in ka auna lokacin da shugaban munafikai, ya sunansa?
Bin Salul.
Shugaban munafikai dai, Abdullahi ibn Salul. Yawa, Abdullahi ibn Salul yake cewa lokacin da aka je yaƙi, yake cewa mai daraja zai fitar da kaskantacce. Abin da yake nufi shine shi Abdullahi ibn Salul wai shine mai daraja, wa iyaz billahi, ce Annabi ne kaskantacce. In an je Madina zai fitar da Annabi daga Madina. Da labari ya yaɗu, ɗansa ya ce, "Annabi, ba ni izini in kashe shi." Ɗansa na cikinsa ya ba shi izini ya sare mai wuya ya kashe shi, saboda mai ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi ya ce, "A'a, ka ƙyale shi, don ka a ce ina kashe sahabbaina, saboda ba kowa ya san a cikin sahabban nawa ba, ba kowa ya san shi munafikai ba ne." Dan haka duk wanda ya ci mutuncin Annabi, Allah yana yafe in ka zage shi bisa ganganci ko wani abu, amma in ka zagi Annabi, in dai ba a lahira ba, ba zan yi wannan ba, Allah baya yafa wannan laifin. Duk wanda ya zagi Annabi, wallahi hukuncin sa kisa, sai dai in ba a same shi a hannu ba. Amma dai abin da na yarda da shi shine, ni da kai Malam Fuad, mu ba hukuma ba ne, ba za mu kama shi mu kashe shi ba duk wanda ya zagi Annabi. Amma dai ya kamata a kai shi kotun shari'ar musulunci, bisa alkali ya yanke mai hukunci daidai bakin yanda ya
To sai har yanzu dai ka ba da misali an taɓa yin wani abu zamanin manzon Allah, amma
An taɓa yi, an taɓa yi, an taɓa yi, an taɓa yi, an taɓa yi.
Wannan da aka taɓa yin nan akwai shi rubuce kamar manzon Allah ya ce duk lokacin da wani ya zage shi an yanke mishi hukuncin kisa. Akwai shi haka nan domin Muslim da Buhari da sauransu suna nan a rubuce a hannun masu sauraro. In ka ce eh, sai ka nuna ina ne, sha ji a duba. Na'am.
Ai Malam Fuad, a duk duniya, a halittar Ubangiji kakaf, ba a kamar manzon Allah ba. A cikin mala'iku ba kamar manzon Allah, a cikin annaba ba kamar manzon Allah, a cikin aljanu ba kamar manzon Allah, a cikin mutane ba kamar manzon Allah, a sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku ba kamar manzon Allah, a ƙasai ba. Allah bai halicci wani mutum wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Dan haka da aka zo kiran sallah ma yake haɗa sunansa da sunan shi saboda girman manzon Allah da darajar shi. Don haka duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani hukunci za a yi mai in dai ya tabbata ya zage shi, illa mu yanke mai hukuncin kisa, Malam Fuadu.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Malam Muhammadu Kabiru wai yana siye kan kafan shi bai janyewa, wai wannan magana Allah ne, wai manzon Allah an taba yin gaban shi ga yanda aka yi, ya ce yanzu ma haka ya kamata yi, amma aya da hadisi bai nuna wannan ba, ba shi ne na kan shi. Kuma cikin maganar mu kila ya duba ta gefe a kawo mishi ya karanta a ji, sannan aka buɗe phone lines ko maluma sun kira, mun ji yadda za su kare, mun ji yadda za su kare tsakanin shi da su. Malam Muhammadu Kabiru, jiya cikin magana mu kuma kaga ka yi wani magana wanda cikin maganan na Sheikh Dr. Abdul Jabbar an same shi Yana kare iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ba su wuta, mutanen aljanna ne. Sai ka kuma ka ce kai ka yadda da ɓangaren maganan wanda suka ce suna wutan, ka ce ka yadda iyayen na wuta, ka ce domin manzan Allah ya faɗi, ka kawo hadisi. Kaga wannan lokacin nan ba ka ce Ibn Taymiyya cikin littafin shi ka ciro ba, ka je ka kawo hadisi ne. Me yasa tambayan na farko shi ma ba ka kawo hadisi kamar yadda wanga kai sauri sauri ka kawo hadisin nan ba? Me yasa? Muna sauraron ka. Ka ji tambaya na, ka ji magana, muna jin bayani. A'a, ka sauke kuma kan ga. Oh, no, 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 no. Jama'a, ya kamata ya zo ya kare kanshi. Eh, ya zo ya kare kanshi. Malam Muhammadu Kabiru ya shi ya sake shigowa. Ka ji tambayan da na yi maka, ka yi muna bayani don Allah.
Malam Fuad.
Na'am.
Yanzu abin da kake nufi ko kuma abin da yan Ashabul Kahfi suke nufi, duk wanda ya ci mutuncin annabi ba za a kashe shi ba. To ina ji.
Ni a tambaya nake maka, tambaya na yi maka.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Na ji ma Sheikh Jabbaru lokacin da yan faira suka yi wani abu, ya ce ba su da wani hukunci da shari'ar musulunci ake, sai dai a kashe su saboda dalilansa, dalilin saboda shi ma kafin lokacin ya fara zamewa, ba irin abin da bai faɗa ba. Yanzu so suke yan Audu Jabbaru su ce a Audu Jabbaru ya ci mutuncin annabi amma ka a kashe shi. Wannan ƙofa kake so ka nuna musu koya?
Tambaya na yi maka na farko wani ɓangare.
Ai na gama baka amsa, malam Fuad, tunda na gaya ma hadisin. Na gaya ma hadisin annabi.
Na biyu, na tambaya na biyu, ka ba da hadisi wanda batun iyaye manzala, ka kawo hadisi, ka ce ga hadisin nan.
Amma wannan din ma na ba da hadisi.
Ina hadisin da ka kawo wanda manzala ce gashi nan?
Shine na gaya ma.
Eh, wani littafi ne, wani hadisi ne, karanta?
Hadisi yana cikin Bukhari.
A don Allah, tuwaren kan ka kayan kuri ka gyara da kyau, domin da su muna magana da kai ban ji wannan tuwaren da kake yin gaba fa. Taren ya so.
Ba guduwa zan ba.
Eh?
Yanzu ma ba tafiya zan ba, kan ma ka kashe.
A to yanzu ina ga maka ka kawo, karanta hadisi da ina yake domin masu sauraro.
A cikin Bukhari wanda Abdullahi ibn Salul.
Ya hadisin ya
Bukhari, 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 Bukhari.
Wani page?
Hai malam fa.
Wani A ai Buhari kace, in ka ce Buhari, Buhari na da volume da dama, littattafai daban-daban.
To me kake so in ce ma? Ai na ce ma yanzu ban riƙe shafin ba.
A'a, yau kuma ka zo kuma baka kawo wannan abin ba, ka san kuma dole ina cikin
To so kake in yi, Malam Fuad, so kake in yi ƙarya?
A ban son kai baka, kana ƙoƙari kai faɗi gaskiya.
Yawa, ni ba zan so in yi ƙarya ba.
Ya kamata kai ƙoƙari ga kawo domin masu sauraro.
Amma wannan hadisin shahararre ne, kowa ya san shi.
A ya ko zai san shi, ba ka gwada wani hadisi ba ne.
A gashi na faɗa, wanda ya ce wa annabi mai kaskantacce zai fitar da mai daraja, mai daraja zai fitar da kaskantacce. Ai gashi na faɗa, kowa ya san hadisi inda kana bibiyar ka.
Okay, wai hujjar kenan, amma bai ka ya kawo hadisi.
Har ɗansa yake cewa zai kashe ɗa, yake cewa zai kashe mahaifinsa saboda ya ci mutuncin annabi.
Sallallahu alaihi.
Allah ya sa ka fahimci magana ta. Ɗansa ne na cikinsa ya ce a bashi ya kashe shi saboda ya ci mutuncin annabi. Kawai abin da ya faɗa fa kawai, in muka koma Madina mai daraja zai fitar da kaskantacce, yana nufin annabi shi kaskantacce ne, shi munafiki shine mai daraja. Wannan kalmar kawai ya faɗa, sai ɗansa ya ce wallahi sai ya kashe shi, sai ya kashe mahaifinsa. Annabi ya hana shi, ya ce a kashe su, ka a kashe shi, a ce mana kashe sahabbanmu. Yawa, wannan cin mutunci wa annabi ne, har ɗan ɗa ya ce zai kashe ubansa saboda uban ya ci mutuncin annabi.
Amma mai manzala ce kar a kashe shi, to nan kaga ya hana.
Saboda me? Ai ya faɗi dalili, saboda me?
A'a, to kaga nan gama ka ce ya ce kar a yi, to ba yi ba kenan. Ina son ka kawo inda ya ce a yi, ni ban son ka kawo wanda ya ce wai a Na'am.
ko Malam Fuad.
Kana ji na? Ya kamata ka fahimci magana ta. Ba ja in ja za mu yi da kai ba, ka san ba magana ja in ja ba. Ni na fi so ka buɗe layi kowa ya bugo waya ya bani amsa da ya tambaye ni, dan yau ba da kai nake so in yi ba, so nake wanda zai bugo waya in yi magana da shi.
Domin ka san ni na jijjiga ka, kai da kanka ka san na jijjiga ka.
Eh.
Shi yasa Eh, yasa to ba komai.
Eh. To.
Masu sauraro, mun buɗe phone lines. In kana saurara yanzu nan kana da wani contribution, kai kira. Kuma in ka zo kuma ka je straight to the point. Kar ka zo kuma ka sauke mu kan maudu'in da muke kai. Ka stay, ka mishi tambaya, ya yi bayani. Shi sa za mu je phone lines nan. Mun buɗe wato phone lines na yanzu nan. Ka kira, ka fada sunanka da inda kake kira. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira? Ya suna, daga na ke kira?
Salamu alaikum.
A daga murya.
Salamu alaikum.
Wannan danwa bai prepare, bai shirya bai kira. Eh, bai shirya ba. Mun doko another caller right away. In ka ci gaba kana kira baka sayawa ka yi tambaya da kyau, mun fara ignore calling kan da ba mu ɗauka. Shi za ka saya da kyau ka yi magana. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Shi kuma wai yana connect. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sunana Honorable Dr. Engineer Yushau Umar Aliyu Aljabbari daga Jigawa State.
Welcome to Kibla FM. Akwai kuma Malam Muhammadu Kabiru da mutan duniya ana sauraron ka. Go ahead.
Tambayoyi ne da ni guda biyu. Hello?
Muna ji, yi mi ka tambaya na farko.
Mustapha Fuad.
Na'am.
Da fatan kana ji na.
Yi magana, muna jin ka, go ahead.
Ina tambaya game da wannan kotu da aka kai Malam Abdul Jabbar, ta musulunci ce ko ta akasin musulunci ce?
Malam Muhammadu Kabiru ya maka tambaya.
A'a, to ai kowa ya sani kotun Sarki Yola ta musulunci ce.
Ko ta musulunci ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, kai ma ka yarda haka.
Kama ka yarda haka, Malam Kabiru?
A to ai kowa ma ya yarda tunda akan shari'ar musulunci aka kafa ta.
Alhamdulillah. A ina Sarki Yola ya gano hadisin da yake baiwa mutane damar su rantse da Alkur'ani ko aya?
Malam Kabiru.
Eh?
Wai a ina Sarki Yola ya gan hadisin da aka ce ka riƙa Alkur'ani ka yi rantsuwa da shi?
Ba shi ma bai da shi. Shi ma bai da wannan hadisin.
Ba ta musulunci ba ce kenan in haka ne.
A'a, dan mutum ya yi aikin ba, dan mutum ya yi kuskure a addini ba za a ce abinsa ba na addini ba ne. Ka fahimta.
Alhamdulillah, to za a iya sa mutum a kotun musulunci baya aiki da hadisi, baya aiki da aya a matsayin alkali?
Malam Kabiru, ya kai shura ka yi magana mu ji, muna ji ga.
A shiru ne ani abin da na fahimta shine shi abin da yake ɗauka duk wanda aka ce alkali ne kamar baya kuskure, amma kamar yadda na faɗa tun ranar shi.
Ni ba haka na fahimta ba. Ba haka nake nufi ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kar kai mun wayo. Ba haka nake nufi ba, kar kai mun wayo.
To.
Abin da nake maka, alƙalin shari'ar musulunci zai aiki da hadisi ne ko da aya? Ko ba zai aiki da su ba?
To shi alƙali baya kuskure? Alƙali baya kuskure?
Na?
Wai alkali baya kuskure?
Ni ba wannan na tambaye ba, wannan na tambaye ka ba, ai ba a tambaya cikin tambaya, ba na amsa tukuna.
A'a, Malam Fuad.
Ina jin ku. Ka ce ba da ni za ka yi yabo, da kai da su za ku yi. Kai ka faɗi.
Ai na ce kotun nan ta shari'ar musulunci ce, na faɗa, kuma alƙalin ma na shari'ar musulunci ne, haka ne? Sannan yayi magana akan ya rantse da yana ana rantsuwa da Alkur'ani, na ce wannan ba shi da asali a addini. Sannan kuma dan kotun shari'ar musulunci ce, ya haƙuri. Menene?
Wai waye sa shi dai ba shi cike, waye sa shi haka nan?
To wannan tambayar shi shi ne wa tambayar, Malam Fuad.
Annabi yake bai wa mutane
Na'am.
Shi ya kamata ya nema ya mai wannan tambayar, ba ni ba. Sai je ya kare kanshi.
A'a, ai yanzu da kai muke, kai kake cewa sai an kawo ma aya za ka mubahala.
Ah, na gane point ka.
A'a, ba wannan magana ba ce. Malam Fuad.
Mu je tasalimi da dalili, mu je.
Daman
Ina zuwa, ina zuwa. Mr. Fuad.
Muna jin ka.
Mr. Fuad.
Na'am.
Saboda mutane da suke yawa, mu je tasalimi jadali, mu je ba haka ba ma, mu je haka ne. Wannan hikayar da ya kawo ta cewar wani sahabi an ce a kashe mahaifinsa, manzon Allah ya hana, ya ce don kar a ce yana kashe mutanensa yisa aka hana. In ya isa ya fito da lafazin wannan da ya faɗa da bakin sai ya ƙara sa manzon Allah.
Ko ka fito da lafazin.
A Malam Fuad.
Na'am.
Ai kai wannan tambayar na ce na manta shafin, ko baka faɗa ba?
Eh, gaskiya ne.
Ba zan yi ƙarya ba saboda in burge shi.
Ko ya manta.
Ni za ka ga ba Fuad ba.
Ai to gaya min shafin, kai gaya min lafazin hadisin, sai ka karar da ni ai.
Ni ban sani ba ne, kai a matsayinka na Doktor Al'allamatul Fahama mai ilimi tunjin nake so ka gaya mini.
Doktor kuma, ai kai ne doktor, kai ka faɗi kai ne doktor, kuma an tambaye ni ɗazu, wallahi na manta wannan shafin. Haka ne, Malam Fuad?
Haka ka fada, ka fada, Malam Kabiru.
Ne ba zan fito ba sai na ni ne Wallahi ba zan yi wannan kasada don neman suna ko wasu su ziga ni ba.
Haka bai kamata ya hujja da shi ba.
Dole sai na shirya.
A kai malami ne.
Kibla FM. Muna ji.
To ai yayi shiru.
Ya shiru, ban san abin da ya sa ba. Za mu duk wani kira daban nan, akwai kira guda biyu.
A to ya Ya gudu ne?
Na'am. A ban saba ne ya gudu wa fawo. Ban saba ne ya gudu, ya sake kira. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Shaibu Abubakar Kano State, Kabo Local Government, Gode Town.
To Malam Shu'aibu, ka daga murya kaɗan mu ji ka yanda ya kamata. Yi magana.
To alhamdulillah, tambayar da nake son na yi ma Malam Kabiru ita ce akan cewa bayan kwana 3 da zaman kotu da aka yi, ba shi da labarin cewa wannan tuhumar da aka yi ta zagin ma'aiki an janye ta, koko dai bai sani ba?
Babu wannan maganar.
A'a, ai manya-manyan naku, manya-manyan malaman naku, ai yanzu ba kan zagin annabi ake ba. Wannan tuhuma da kake ta magana akai, Malam Kabiru, ai an janye.
To gaya min wanda ya faɗa.
Kotu gashi nan, ai duniya ta faɗa, duk mai bibiyar wannan shari'a ya san da cewa maganar zagin ma'aiki an yi withdrawal nata. Mr. Fuad.
Danwa danwa, tun da kai ka shigo ka faɗa wani magana, faɗi na gaba, kai deal da shi, muna jin ku. Ka kira ni da sauri ƙwarai.
Ya faɗi hujjar.
A'a, hujja ai tana nan a rubuta, duniya ta san an janye wannan tuhuma, kuma an ce ya taka dokar jihar Kano, wacce har yanzu ba a tattauna maudu'in da aka tauna da aka kawo ba. Wacce doka ya
Ni ban san haka ba.
A to ka tambayi waɗanda suka turo ka, ai su sun san da dokan, sun san abin da Kuma ba a tattauna ba.
Danwa, baka da wani tambaya kenan ko? To mun gode ma dan wannan bai da tambaya. Na fi so ya zo da tambaya, ya zo ya take shi on da wani tambaya, amma da alama abin da ya kawo shi kenan. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A daga murya don Allah.
Amin wa alaikum salam, brother Fuad.
Na'am, ya sunanka?
Sunana Abubakar Abdullahi daga Lagos.
To, Malam Abdullahi, duniya na sauraron kan Kibla FM, yi magana. Na'am. To, ba hankalin shi kan abin magana, it's unfortunate. Ya sake kira, mun duko wani daban. Muna so, wato in aka doki kiranka, ka je straight away ka yi magana. Domin akwai mutane kan line. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh my.
Wa alaikum salam.
Eh, dan wa, bayan ka na da noisy. Eh, bayan ka na da noisy, don Allah ka.
Hello, Malam Fuad.
Na'am. Eh, networking shi bai da kyau, bayan shi na da very noisy. Ah, ya jima kunnuwan mutane ciwo. Ya gyara da kyau, ya kawo abin nan down a little bit. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Don Allah, in aka yi sallama, a barka ka dai, a yi magana da sauri, ya sunanka? Na'am, ya sunanka?
Assalamu alaikum.
Shi kuma ya bi amsawa. Mu move on straight away to another call. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad Danwali, ina kiran ka daga nan Nijar, birnin Yamai.
To, yi magana, duniya na sauraron ka on Qibla FM. Ga Malam Kabiru ko yana ji.
To Malam Fuad, ni dai tambayar da zan yi ga Malam Kabiru kamar tambayar da aka yi akan rantsuwa da Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Abin da nake so na ji daga Malam Kabiru shine, na farko, maganar bawan Allah da yake ya gaya mai hadisi ko aya bai gaya mai ba. To tabbas ni ma ina so in ji shin hakan ya haramta ne ko kuma ya zo a cikin Alkur'ani ko kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, rantsuwa da Alkur'ani kwata-kwata babu kyau a addinance, an haramta shi ga al'ummar musulmi. Sannan kuma abu na biyu da zan faɗa kan shari'ar Maulana Amirul Wa'i.
Ina ce ya samu wani break. Malam Kabiru, yi mishi bayani kan tambaya na farko ne. Akwai call. Go ahead.
Eh, to ai Malam Fuad, tun shekaran jiya mun yi wannan magana, mun ce ba shi da asali. Babu inda Alkur'ani ko hadisi aka ce a zo a yi rantsuwa da Alkur'ani ko
Na'am, muna ji.
Ko ka ɗora aka, ko ka ɗora shi aka, ko ka rungume shi, ko wani abu makamancin haka. Saboda in rantsuwa ce, da wanda ya rantse ya ce na rantse da Alkur'ani, ko kuma ina rantsuwa da wanda ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abu ɗaya ne. In ka rantse duk ɗaya ne, da wanda ya ce wallahi Allah ya yi rantsuwa akan ƙarya, da wanda ya rantse da Alkur'ani, to me bambanci? Saboda da ayar Kur'ani da Kur'ani sukutum, daga ƙaryata Kur'ani sukutum, daga ƙaryata aya guda, duk abu ɗaya ne. Duk Kur'ani ka ƙaryata, da wanda ya ƙaryata Kur'ani duka, da wanda ya ƙaryata aya ɗaya ta Alkur'ani, duk Alkur'ani ya ƙaryata. Don haka mu abin da muke nufi, rantsuwa da Alkur'ani, a zo a ce ni wane wane na rantse da Alkur'ani akan kaza akan kaza, ga Kur'ani a kaina, wannan ba shi da asali a addinin Musulunci. Abin da yake da asali shine kamar yadda na gaya wancan dan Germany ne ko dan Spain, mubahala, mubahala, kamar yadda a dan Zaria a fito da iya, ya fito kamar yadda Annabi ya ce a fito da iyalin ku, mu fito da iyayen iyalin mu, fito da kowa, a fito a yi mubahala. Wannan shine asali a addini. Amma a zuwa ɗau Qur'ani a ɗora a tsakiyar ka, wannan ba shi da asali. Wannan shine abin da na fahimta a tambayar da yake so a yi mai.
Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Sunana Muhammad Sani Lukoro, da ina kira daga jihar Kaduna.
To, dan wa Malam Muhammad, yi magana, duniya na sauraron ka.
Ina maka fata alkhairi. Dan uwa kuma da ya zo shi ma ina mishi fata alkhairi.
Yana godiya.
To shikenan, ni yanzu ina miƙo tambaya na ga Malam Kabiru ne.
Na'am.
Yawwa, da ya ga akan maganar da yi akan cewa lallai shi Sheikh Abdul Jabbar Hafizahullah hukuncin shi akan abin da ya hukuncin shi kisa. To shi ne nake so shi Malam Kabiru ya tabbatar mana Alƙur'ani hadisi ko ayan hadisi ai ko ayan Qur'ani ko hadisi karara wanda ya magana cewa wanda ya batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncin shi kisa. Tunda shi ma wanda aka yi maganin cewa ya rantse da Qur'ani ya ce sai an kawo mishi aya ko hadisi da ta ce a rantse da Alƙur'ani. To shi ma muna so ya kawo mana aya ko hadisi da ta ce idan kai kalaman batanci ga Annabi karara hukuncin ka kisa.
Ko ya manta da hadisin nan?
A'a, ba na manta da hadisin fa. A'a.
A wa bai manta ba, ya tuna ya fa. To muna ji, Malam Kabiru.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Mustapha, ka tambaye shi.
Kai ya tafi.
Mana hadisi.
Dan Allah Malam Fuad ya tsaya, kai ya tafi. Yau wato dan Allah zan ma tambaya.
Yau ina jin ka, ka amsa min tambaya na, ka kawo mini ma aya.
Zan amsa ma, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Na'am, ina jin ka. Ina jin ka.
Dan Allah duk wanda ya zagi manzon Allah, kana ji na? Duk wanda ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me hukuncinsa?
A'a, kai ba ka ji abin da aka ce maka, ai mun ce ka kawo mana aya ne ko hadisi da ta ce hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sa ko ya kalan batanci hukuncin kisa. Shi ne nake so ka tabbatar mana, tunda ka ce komai sai an kawo maka aya ko hadisi kana magana addinin musulunci, shi sa na ce to a addinin musulunci me hukuncin wannan hukuncin, dama kisa ne ko ba kisa ba ne? Ni dai na san ayan wallazina yuzunal mu'mina wal mu'minati da wallazi da cikin suratul Ahzab da Allah ya magana cewa masu cutar da Allah da manzo, ko ba ya magana hukuncin kisa ba. Allah ya magana cewa zai musu azaba ne, ba ya magana kisa ba. To hukuncin kisan nake so ka tabbatar muna alqur'ani.
Malam Fuad.
Na'am.
Kana jina? Allah ta innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu da ya magana, Allah ya magana akai, bai maganan kisa ba.
Wasu mu labari.
Malam Fuad.
Muna ji, yin aka ce da shi za ka yi yau, ba da ni za ka yi.
Yawwa, shi da tsazzancen yayi yanzu, kuma na riga na faɗa ɗazu, na ce duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hukuncinsa kisa. Sai na kawo mai hadisi wanda yake ciki, ya haƙuri, wanda yake cikin Muslim, wanda yawwa, hadisi wanda yake cikin Muslim, wanda Malam Fuad namun sunansa shugaban munafukai Abdullahi ibn Salul ya ci Abdullahi ibn Salul ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yau mai daraja zai fitar da kaskantacce, yana nufin shine mai daraja, wa iyazu billahi annabi kaskantacce. Sai ɗansa, ɗan Abdullahi ibn Salul ɗin da ya ji labari, sai ya je bakin Madina ya tsaya, ya ce annabi ka bani umarni in sare mai kansa saboda ya ci mutuncinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya haƙuri ka ƙyale shi, saboda kar ka kashe shi a ce annabi yana kashe sahabbansa. Me yake so in gaya muku wanda ya wuce wannan?
Dan dakata dan uwa. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi wancan ya kashe shi saboda ya dage shi. Kaga kenan manzo Allah ya
Eh, to saboda me? To saboda me ya hana? Saboda me ya hana?
Me yasa manzo Allah ya hana? Me yasa manzo Allah ya hana?
Saboda yawa, saboda annabi ya haƙuri, ya haƙuri.
Dan uwa, kana Ka saurare ni ka ji.
ya haƙuri. A tsaya mana, ya haƙuri.
Ina jin ka.
Kai ka ce aure, ya ce abin da ya sa ya hana shi saboda kar a ce yana kashe sahabbansa. Ka ƙara hadisin har ƙarshe. Saboda kar a ce yana kashe sahabbansa. Da ba daidai ba ne, tsaya mana, ya haƙuri. Da ba daidai ba ne ya ce waye sa ka ka kashe shi, duk wanda ya taɓa ni kashe shi ake yi, ai da ba daidai ba ne ba haka zai ce mai. Ka gane? Da ba daidai ne ai ya ce saboda me? Saboda ka a ce yana kashe sahabbansa.
Ina jin ka.
Yawwa, saboda kar a ce yana kashe.
Kaga yanzu misali, kaga yanzu magana manzo Allah ya ce ka a ce yana kai sahabbansa, kaga idan ya kai sahabbansa, kaga kenan me yake nan hukuncin haka? Kaga manzo Allah sallallahu wai dai ka yi kalafatanci da annabi ba ne hukuncin ka kisa.
ai su wanda ka gane
Inda an yi ne ko ya tabbata manzo Allah ya tinga gashi an min shi a zamanin shi, ko manzo Allah bai ci a koma. Kana ji na dan uwa? Malam Kabiru.
Na?
Malam Kabiru, kana ji na?
Ina jin ka ba.
Yawwa, in dai hukunci ya hau kanka na shari'ar musulunci zo a kanka, to ba a sauƙaƙa ma mutum. Ko kana gani akwai wanda ya taɓa saɓawa Allah manzo Allah ya mishi afuwa? Akwai?
Ban ji abin da ka ce ba.
Cewa ne akwai wanda ya taɓa taka doka na shari'ar musulunci ko na hukunci manzo Allah ya mai afuwa?
A'a, ai ka gane, ai shi wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. Hai, inna lillahi. Kana ji na?
Mustapha, Mustapha, kana ji na? Yana so ya gudu. In dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa saukar da hukunci akan wani ya yafe ma wani ba, ko in kai laifi, to kaga kenan in dai hukuncin wannan kisa ne saboda Abdullahi dan Salul ya taɓa mutuncin Annabi, kaga manzo Allah zai tabbatar da a yi mai hukunci saboda hukunci
Na gane, domin manzo Allah bai yin son rai.
Son zuciya, son rai bai yi.
Yawwa, manzo Allah bai yin son rai. Kaga in dai hukuncin shi kisa ne, to manzo Allah zai ci azartar mai da hukunci.
Na gane.
To kaga kenan da manzo Allah bai ci azartar mai da hukunci ba, kaga ba hukuncin shi kisa ba kenan.
Kana ji na?
Ka gane Mustapha, ka fahimce ni?
Na gane point ka.
A cikin Alƙur'ani Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima innal ladzina yuzuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allahu fid dunya wal akhirah. Allah abin da ya magana a cikin Alƙur'ani, tsino Allah ne tabbata a gare su duniya da lahira, amma manzo Allah bai ce a hukuncin su kisa ba. Ka fahimce ni?
Malam Arama.
Mustapha.
Na gane point ka.
Ina jin ka.
Yanzu duk wanda ya ci mutuncin annabi, me hukuncin shi?
Yawwa, ba wai Allah ce to Kaga wannan hadisin bai kararren manzo Allah bai fito ya ce hukuncin kisa. Inda hukuncin kisa ne, manzo Allah ba zai daga mai kafa ba, sai an yanke mai hukuncin sa.
Malam Fuad.
Na'am.
A'a.
Dan Allah ina so ya gaya min.
A'a.
A'a.
Mustapha, kai ya sauka daga maudu'i. In dai hukuncin kisa ne, manzo Allah ba zai daga mai kafa ba. Mustapha, kana ji? Na Fadima, wata sahabiya ta taɓa yin wani abu, aka zo aka nemi afuwa, manzo Allah ya ce ko na Fadima da ta yi sai ya yanke mata hukunci. Ya kira su ya ce musu su bi Allah, ga mu in ba su bi Allah ba ran lahira ba abin da zai iya musu, baffa na Abbasu kaza. Kaga manzo Allah ya gargaɗe su akan su bi Allah, in ba su bi Allah ba abin da zai iya musu. In dai hukunci ya hau kanka a shari'a, kowa yake sai an zartar ma da hukunci.
Malam Fuad.
To kaga ko tunda manzo Allah bai ci azabta
Dan Allah ina da tambaya akan shi.
Kaga kenan ba hukunci shi kisa ba. Allah ya ce tsinuwa ne na duniya da lahira ya tabbata akan wanda ya cutar da annabi ko ya bi kalam batanci ga annabi, ba hukuncin sa kisa ba. Wannan Bai tabbata bai hau kai ba.
Malam Fuad.
Na'am, Malam Kabiru.
Yawwa. Yawwa.
Dan Allah zan tambaye shi.
Tambaye shi.
Ina jin ka.
Duk wanda ya ci mutuncin annabi ko ya zagi an ayya, ai tambaye ai kai haƙuri mana. Duk wanda ya ci mutuncin annabi ko ya zagi annabi, me hukuncinsa?
Shine nace maka gaban da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, tsinuwan Allah ne duniya da ya tabbata akan shi.
To alhamdulillah. Yanzu abin da kake nufi, tambaya biyu zan ma. Tambaya biyu zan ma. Na farko, kayi hukunci Malam Abdul Jabbaru tsinuwa Allah ta tabbata a kan shi da la'alar Ubangiji, an bar wannan magana. Tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kai yanzu ka faɗa ai, kai ka faɗa ai. Ba ya haƙuri.
Ina jin
Ya haƙuri. Na farko, ka tabbatar Malam Abdul Jabbar tsinon Ubangiji ta hau kansa da la'anarsa. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a'a, ka tabbatar mana, tabbatarwa kai mana, tabbatar, a'a, duk wanda ya ci mutuncin annabi, mai hukunci shi?
Ba malam, a gaban mu fa ake wannan abun fa.
Kana ji na?
Nan ma ina Kano, a yanzu hakan ma nan ina cikin garin Kano. Ni da haifaffen Zaria ne, amma a yanzu haka ina Kano. Ina zo a Sabul Kafi, a gaban mu ake wannan karatun. Bayan da za a yi mu Malam Aljabar ya kalam batanci a gaban mu, ba mu wani abu ba. Ƙarya aka Juya mai magana kuka yi.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Dan shekara na fi da a Kano.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yanzu ni da kai mun yi ittifaki, duk wanda ya ci mutuncin annabi la'ana Allah ta tabbata a kan shi da tsinuwa. Haka ne?
Yawwa. Na tabbatar da haka.
Haka ne? To kai ni da kai mun yi ittifaki Malam Abdul Jabbar la'ana Allah ta tabbata akan shi da tsinuwa tunda ya ci mutuncin annabi.
A ni ba kai ne a gunka Malam Abdul Jabbar ya kalambatanci da annabi, ni a guri na.
To kai annabin ne baka so ka kare ko Abdul Jabbar da a'a ya tambaye ka, da annabi da Abdul Jabbar wa ya kamata mu kare?
Malam Kabiru, kana ji na? Malam Kalaman matanci ga annabi ba.
Kana ji na?
Malam Jabbar kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Su ne suka juya mai magana. Ko Allah ko a Qur'ani za aka dama za a iya juya maganan Allah a mata mummunan fahimta, ba wai maganan Malam Abdul Jabbar ba. Ka gane abin da nake so ya gane? Qur'ani ma yanzu Ce la ilaha illa, yanzu misali, yanzu a cikin Alqur'ani ai akwai ayoyin da in suka idan ka yanke su za su ba da wani ma'ana daban ne.
Shi me ya ce?
Ka fahimce ni?
Kana ji na?
Idan ba kawo magana full ba aka editing din shi, to zai ba da wani ma'ana daban. Ko Malam Jabbar kare manzon Allah yake, kuma da kanshi Malam Jabbar ya fito ya ce kare manzon Allah yake, kalam batanci da annabi ba. Ku ne kuka je kuka yi sharrun ku, kuka yi kazafin ku, kuka yi munafunci, kuka yi editing din ku, munafikan Allah.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Kibla FM. Wai ku munafikan Allah ne.
Ka ce baka da lafiya. Wai Mustapha, Mustapha, kana ji na?
Amma ayi hankuri ka a keep it civil, kara yi wani wanga a je easy now.
Mustapha Jiya ya ce wai yana mura.
Wai ana ka ce min ana sanyi a Kano, wallahi ji har 12 na dare ina waje a Kano, ba wani mura, ba wani sanyi da aka yi da zai sa mutum ya abin. Har 12 na waje ina waje a Kano wallahi. Yanzu haka ina cikin garin Kano, ina na local government din Nasarawa, Kawo, inda ka san Kawo wajen Gigimi.
Malam Kabiru.
Kana ji na?
Ba wani sanyi da aka yi sa mutum ya mura.
A kowa da yanda jikin shi yake, maybe shi sanyi ya shige shi, ka gane?
Mustapha, faɗe yake yi, wallahi faɗe yake, Mustapha.
A wallahi kace ba.
Malam Fuad.
Mustapha, kana ji na?
Wallahi kace.
Mutumi, wannan mutane kake ganin su malaman maja, su suka kirkiri cewa yayi kalaman batanci ga annabi, kuma ba su fi mu san annabin nan fa. A gaban mu ake abin nan. Waye musulmi ne zai zauna a gaban shi ana zagin annabi bai ce komai ba? In dai musulmin arziki ne. Mu fa idan sabul kafin na fa masallaci ne yana cin mutane sama da 1000, a ce wai duk mutum 1000 ɗin nan ba su gane cewa ya zagi annabi ba, sai wasu ne makiyan shi. Dukkan su ba wanda ba makiyin shi ba a cikin su. Ka fahimce ni, Mustapha? Ba a ma mutum hukunci da magana makiyansa. Yawwa, idan mutum na da adawan ka, duk yanda ka in ka ce wannan abun fari ne, shi sai ya ce baki ne, kuma ya dage cewa baki ne. Bayan kuma kai ka San fari ne.
Malam Fuad.
Na'am.
Sai ya ma magana.
Na'am.
To ya bani dama in yi magana mana.
Yi magana, Malam Kabiru. Wai gaskiya wai muran kan nan shi na Kano fa jiya ba wani Ya Na'am, kowa da
Eh, to ai ya riga ya rantse. Ai ya riga ya rantse. To tunda ya rantse, kaga me, kaga tunda ya rantse, me ya kamata in tanka kai? Malam Fuad.
Na'am.
In Malam Abdul Jabbar kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya faɗa, ya ce ƙarya muke, to mu duk mu yafe ma, ba abin da zaka ɓata mana rai a ciki. Mun san kai a wuya kake. Me yasa da aka kira shi aka ce ya faɗi inda kariya take ya kasa faɗa?
Ah, ya kasa faɗa.
Ya sauka ne wai?
Yana nan, ina za shi?
A ina jin ka. Kana ji na?
Ya kasa faɗa mana, Malam Fuad.
Me ya kasa faɗe? Me ya kasa faɗe?
Yawwa. Kamar yadda ka faɗa, ka ce Abdul Jabbar kare annabi yake, ba haka ka ce ba?
Ina jin ka, haka ne.
Haka ka faɗa. Shi ma haka ya ce ko?
Haka na faɗa. Eh.
Shi ma haka ya ce.
Haka ne.
Da aka kira muƙabala, da aka kira muƙabala aka ce ya faɗi inda kariya annabin take, tsakaninka da girman Allah ya faɗa?
Kana ji na? An ce Annabi yake ko an ce ne faɗi lafazi?
A'a, ba ni wannan amsar.
Lafazi.
To a'a. A'a.
Yawwa.
Ka gane.
Kalma ake magana.
Ya haƙuri.
Kalma ake.
Ba haka ya ce abin a littattafai suke ba?
Ina jin ka, ba an ce maganar kalma ba ne?
A'a, shi ba ya ce a littattafai abin maganganun da ya faɗa suke ba?
Haka yake.
To dan girman Allah mu so gaskiya saboda girman Allah, a wajen akwai inda ya fito da waccan magana ya nuna a wajen aka gani?
Yawwa, shikenan, kana ji na? Yanzu za mu ɗauki abu ɗaya akan wannan Mas'ud ɗin da ya ɗan Hotoro.
A'a, A'a, ba ni wannan amsar. Ba ni wannan amsar.
Ai amsar zan baka yi. Zan baka amsar da Mas'ud ya tambaye shi akan ya nuna kalmar ba ma guje. Ko ba shi ne aka yi magana ba, ya ce nuna kalmar ma guje ko arin da ya magana. To a cikin muƙabalan kana jin Malam Jabir ya ce an maida manzon Allah kamar ma guje. Ya ba wanda zai aure ya shiga ɗaki shi da wani a auren farko da aka yi na Zainabu da manzon Allah sallallahu alaihi Anas dan Malik ya ce da shi aka shiga aka saki labule. Shine manzon Allah yake cewa to wannan an maida annabi kamar ba ma guji.
A ba manzon Allah ba dai. Abdul Jabbar, Abdul Jabbaru. Abdul Jabbar, kaka ce manzon Allah ya ce.
A'a, Anas dan Malik ne ya faɗa na ce ma.
A'a, baka gane abin da ka faɗa ba ne. Mu je dai magana.
Kamar ya ban gane abin da na faɗa ba.
Eh, baka gane kuskuren da kai ba.
Hotoro. Mustapha, kana ji na?
A'a, ba wannan ayya.
Ya dan saurare ne dan yi wata magana. Kana ji na, Mustapha, da ya saurare ne magana na.
Na'am. Kamar mun lose wannan kiran nan. Eh, Malam Muhammad Kabiru, kai da mutumin ga.
A to ya ce in saurare shi.
Ya sake kira, ba gudu yi ba. Ba guduwa ba ne.
Guduwa yayi mana, Malam Fuad.
Kai da su ya ce wai yana Kano ba wani sanyi kaca, na tambaye shi kamar sai kowa da To kai kuma kaka fada cikin wannan tarko, kai kuma kenan.
To ai ya rantse.
Ka dai ba shi.
To ni kuma sai to Malam Fuad ya ce wallahi ba na mura, ni kuma in rantse in ce ina yi.
A'a, ai inda bai fada gaske ba, Ubangiji ya kama shi da rantsuwan da yi ko?
To, ni dai na tabbatar ina yi yanzu ma, ɗazu ma da muka yi magana da kai da na yi tari, yanzu ma ina yi, amma ya ce ba na yi. To sai mu koma wata magana daban. Ai bai kamata mu sauka ba mai ta rantsuwa.
Mu ba halan tari. Ga salam, ya suna daga zaki kira? Dan wa ga gyara sayonka, ba mu jin ka fa. Eh, muryan shi na wani nisa kadan. Na'am?
Yawwa, kana ji yanzu?
Muna jin ka.
Kana ji na yanzu?
Na'am.
Ya ce kana magana da Saddam daga Kano.
To, barka dan wa, yi magana, duniya na sauraron Qibla FM.
Eh, na ji topic ɗin da ake kai. Su wayannan bayan Allah kamar su shi
Malam Kabiru.
Shi wai an zauna da shi malamin, eh, an zauna da shi malamin Malam Abdul Jabbari, wai ya kasa nuna gurin. Misali, su da suka je, ai ba cewa suka yi babu hadisan ba, dukansu wanda suka halarci muƙabalar dukansu ba wanda ya ce babu hadisan a gurin. Bidiyon da suka saki muke kalla, ba inda aka ce babu hadisan. Na biyu, dukansu duk wanda ya tashi an ce minti 10 aka bashi. Duk cikin malamai guda hudun, duk wanda ya miƙe tambaya huɗu yake yi, a ba da ita, a ba da amsar ta a minti 10. Kaga in ka irga tambayoyin za su koma minti 2 da rabi rabi kowace amsa zai ba da a cikin minti 10.
Na'am. Na muna ji.
Ne na biyu, na uku, shi yana cewa kun mai da abu kamar kaza, su kuma suna cewa ka ce da annabi kaza. Kaga su kamar su suka kalmar daga gurinsu take mara kyau. Shi yana cewa a nan ba an mai da ma'aiki kamar kaza, ya faɗi kalmar da aka mai da abin nan ɗin. To shi kuma ce su ce wai nuna mana wannan kalmar, buɗe littafi ka nuna mana kalmar. Dama ita kalma haka ake cewa buɗe littafi ka nuna. Misali, a unguwa yanzu aka ce wa mutum kwarto, me ake nufi da kwarto? Shi kenan. Ko kuma a ce kai wane kamar bunsuru, me kalmar take nufi? Ya fiyar kula-kulan mata, shi isa ake ce mai wane ya zama kamar bunsuru. Aiki ne cewa kamar
Oh, mun lose wannan kiran nan. Ga wani kuma nan.
Malam Fuad.
Na Malam Kabiru, muna jin ka. Yi magana.
Ai maganar da aka yi, an yi muƙabalar nan fa kowa ya gani, ba maganar kalma ba ce. Duk maganganun da ya faɗa ana dannawa a ce a ina wannan magana ta fito, ya kamata ya nuna. Sannan maganar
An yi zancen lafazi, ya nuna inda lafazin yake.
Sannan magana ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya, wanda ya ce wai duk malami in ya tashi wai tambaya huɗu yake mai, a'a, to bai fahimci zancen ba. Kowa tambaya ɗaya yake, in ya tambaya sai a ce eh, a bashi minti 10 ya kare. Ba wai tambaya malami huɗu kowa yana mai tambaya ɗaya, a'a, bai fahimci abin batu.
To ga wani kira nan. Salam, ya suna da nake kira?
Yawa, sunana Mustapha Luru, ina kira daga nan.
Daga Nigeria. To go ahead, yi magana on Qibla FM.
Wannan
Muna ji. Gyara sayo da Allah.
Wannan tattaunawa da ake yi a daidai wannan lokaci, fatan da muke yi, malamai su ji tsoron Allah akan kowane furuci da ake yi a irin wannan yanayin da ake ciki. Ta bayyana ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya kasancewar da ake daga fara wannan yanzu, tabbas an gano abubuwa da dama waɗanda caccanza su aka yi, aka jujjuya wasu maganganu, aka daddatsa wasu maganganu don a jona saboda a cimma wata manufa ta daban wacce wala Allah ba mu san su ɓangaren Izala abin da suke nufi da wannan abu da suka yi ba. So abin da nake so ni kawai in furta a kai shine, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah baki ɗaya. A kowane lokaci duk abin faɗi magana akan ko da makiyinka ne, to ka sani akwai ranar tsayuwa gobe, ranar lahira, da Allah zai tsiye ka akan wannan abun. Kazafi na cewa ya zagi annabi ko ya yi wa annabi kalam yana ba a taɓa jin inda ya yi wata magana wacce ta danganci taɓa mutuncin annabi ba tun tsawon shekaru.
30 da yake wa'azi a cikin jihar Kano. Kowa ya sani cewar gidan Kadiriya gida ne wanda yake ba da tarbiyya ta girmama Annabi da girmama Ahlul Baiti. Babu wani ɗa da zai kusukuce a gidan da za a ce ya fito ƙarar ya zagi Annabi kuma ana kallon sa a jihar Kano. Hatta dandazon ɗalibai da Abdul Jabbar yake da su a jihar Kano, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai isa ya zagi Annabi ya fito daga cikin wannan masallacin a ce duk ba wanda ya fahimta har ya gama zagin Annabi ya fito ana kabbara, ba zai yiwu ba. Mutanen jihar Kano ba mahaukata ba ne, mutanen jihar Kano ba jahilai ba ne, mutanen jihar Kano musulmai ne cikakku masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka wannan kawai an yi ne don cimma wata manufa ta daban. Kai Malam Kabiru, ka ji tsoron Allah da ka fito kana karewa. Duk malaman da suka kukkulla wannan abubuwa yanzu sun yi shiru, muna jin su kuma muna bibiya, muna son mu ji me ake ciki. To ka sani cewar babu wani wanda yake ƙara maimaita irin abin da ake faɗa a yanzu, domin kowa ya yi shiru, ana bibiya, ana jin me yake faruwa, an gano, an daddatse, an jajjona, kuma kowa yana ganin abin nan a ƙarara, ana buɗewa ana karanta hadisan nan akwai su. Idan malamai za su tsaya su tashi tsayin daka a gyaggyara hadisan nan da suke marasa kyau ne, wanda suke taɓa janibin Annabi. Kamar jiya da nake bin ka, ina ji ƙarara kana fitowa a cikin cewa kana kare Musulun, cewa Musulun ya rawaito hadisi iyayen Annabi suna wuta ƙarara, wal iyazu billahi, kana ita ce matsayarka. Ya kamata Malam Kabiru ku tsaya, girman Annabi ya fi ƙarfin wasa.
Mun gode maka Malam Kabiru, wai ka ji tsoron Allah fa. Wai ka ji tsoron, ka ji tsoron Allah. Muna jin ka.
Na gode, na gode, ai nasiha yi, na gode.
Ka gode, shi kawai zaka faɗi mishi.
To mi nasiha yi ai, shawara ya bayar ai.
A wai abin da yasa yake yi ka ji tsoron Allah ne, wai kuna hahada ƙarya da sauransu, kuna lankwasa gaskiya, ku je ku shirya ma wani maganan da ba nashi ba ne. Shi yasa ya ce.
Ai an ɗauko, ina jin an ɗauko muryar ka ne an ce ita Audu Jabbar ce ko? In muryar wani aka ɗauko sai a gaya mana muryar wa aka ɗauko aka jona.
Na, amma gashi nan ya wani magana nan ya ce wai malumman da suka je suka yi wannan abin da Sheikh Dr. Abdul Jabbar dukkansu sun dawo daga rakiya, sun gane, sun san kama siri ya tonu, amma ga kanan kana yin denial, kana son ka ce kaman ba haka ba ne. Shin waɗanda suka je suka kada da malam wurin wannan zaman na a Sheikh Abdul Jabbar sun janye, wannan malaman sun janye sun kamar yadda ya faɗi sun gane gaskiya?
Eh, sun je kafa yaɗa labarai sun ce a yi haƙuri akan kuskure suke.
To,
ina jin sun je ya ji su a rediyo ne.
Ya ji su kenan.
Eh, ina jin ya ji su a rediyo da shi da Maɗatai da ma Rabiu da ma Kabiru sun janye. Ina jin ya ji a rediyo ne.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, sunana Muhammad Lamin Sali daga Jos.
To welcome Sheikh Lamin, duniya na sauraron ka.
Nigeria.
Eh, ga Malam Kabiru kuma yana jira, yau ya sa takalmin ƙarfin ji shi.
To.
Eh, ji shi, yasa muna ji.
To ina maka fatan alkhairi shi ma.
Na'am. A gyara sayuwa, muna ji.
Matsayin wanda yau za mu tattauna ta ilimi da shi. To da farko dai ina so in yi wani ɗan tambaya ne guda ɗaya akan hadisin da farko ya ce a Bukhari ya zo, sannan kuma daga baya ya ce a Muslim ya zo, na Abdullahi ibn Ubay ibn Salul.
Na'am.
To idan duk wanda zai shigo Kibla FM baya shigowa gaya.
Wannan gaskiya ne.
Shi ya ce ɗansa ne ya tsaya ya ce zai kashe shi, manzo Allah ya ce a'a. To muna so da Allah ya fito mana da lafazin nan na ɗansa ne. Mu abin da yake cikin Muslim ɗinmu ba haka ba ne, wannan magana da ya ƙarya yake yi. Abin da yake cikin Muslim shine Sayyidina Umaru ne ya ce bari ya je ya kashe shi, Annabi ya ce kar ka kashe shi, saboda me? Sai a dinga zargin Muhammadu yana kashe sahabbansa. To kaga wannan hadisi ne, shi kuma hadisi ta isnadi yake karɓo shi. Kaga na farko kenan ta yanda muke so a yi magana ta ilimi, in ba shi da ilimin nan da Allah to kada ya dinga shigowa ana irin maganganun nan. Duniya yake gayawa, ya ce a Bukhari hadisi bai riƙe page ɗin ba, to ya kamata ka kawo lafazi ai a kanka. To kuma a ka zo ka ce a Muslim, kuma ka ce ɗa ne, to duk a Muslim ɗin duniya ƙarya ne, ba maganan Sayyidina Umaru ne.
Amma inda ita magana ce ta ilimi, yanzu ya kawo kafin mu ci gaba.
Sayyidina Umar ne.
Ina jiran shi.
Ba wannan mutumin da ya faɗi nan ba ne.
Ba shi ba ne.
Oh, Malam Kabiru.
Amma dai ina jiran.
Malam Kabiru, yi magana, shigo cikin wannan maganan ga wai abin da ka faɗi nan ba gaskiya ba ne.
Ai Malam Fuad, magana ce ƙwaya ɗaya, ai ya ce magana ce ta ilimi, ko ba haka ya faɗa ba?
Haka ne.
Ya faɗa mana lafazin hadisin, ya kawo mana hadisin.
Malam Lamin, ka ji shi? Na'am, Sheikh Lamin. Da dai kake yi.
To yanzu, to Mr. Fuad, mutumin da ya zo saboda wauta ya ce wai a kashe Sheikh Dr. Abdul Jabbar, hadisi ɗaya bai iya kawo ballantana aya. Yanzu yana cewa wai ya kare hadisin. Ya yi ƙarya ya yi in kawo ya gaya wa duniya.
Malam Kabiru, don Allah in kana da wannan hadisin nan ka kawo, iya kuri.
To a'a, ai shi ya kawo magana hadisin, na ce ya kawo shi. Ai magana ce ƙwaya ɗaya.
Kai kayi magana hadisin nan farko, ka yi misali, ka faffasa hadisin, ya ce wai wanda kake faɗiwa ba shi ba ne, Sayyidina Umar ne, ya ce ba shi cikin kowane littafi yadda ka faɗa.
To kaga Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, haka ya ce wanda nake faɗa ba shi ba ne, sai ce nasa ne, ce ya kawo nasa. Ne laifi kuma a ciki?
To ya kawo nasa, ka kawo naka kai ka kuma kenan ko?
Eh.
To Malam Lamin, karanta nakan nan, sai mu duba shi ko nashin nan domin a samu way out. Na'am.
Ok, ya yadda yanzu in na kana zai kana shi.
Ya alkawali duniya sun ci maganar shi.
To shikenan. To ga nawa nan. Bari in kawo na yanzu.
Okay. Ana ji.
To, ga nawa yanzu. Hadisi a Muslim. Ana ji na?
Duniya na sauraron kan Kibla
Za a same shi na 2584. Hadisi a Muslim 5584.
Na'am.
Ya ce haddasa Abubakar ibn Abi Shayba wa Zuhair ibn Harbin wa Ahmad ibn Abdatu Dabbi wa ibn Abi Umar wal lafzu li ibn Abi Shayba qala qala ibn Abda akhbarana wa qala al-akharuna haddathana Sufyan ibn Uyayna qala.
Muna jin ka fawo.
Ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwatin fakasa rajul min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Ana jina?
Muna ji.
Mr. Fuad.
Na'am.
Ana jina?
Muna jin ka. Muna jin ka, Sheikh Lamin, muna jin ka. Yi magana. Ah, Sheikh Lamin. Salamu alaikum. Ba ma jin ka fa. Eh, Sheikh Lamin na da matsalar network. Eh, yana da alama yana da matsalar network, wai reconnected. Bari mu doko wani daban. Mun doki five more calls. Eh, da ba sai mu kulle phone line shi na. Na so da ya karkare maganar shi na ma impossible. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Da wannan kira kuma shi kuma shuru, mu doko wani daban. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mustapha, barka da wannan lokaci.
Barka kadi, ya sunanka, daga nake kira?
Alhamdulillah, Ahmad Abdullahi ne daga Delta State, Nigeria.
Go ahead. Na'am.
Yawwa, na ce Malam Kabiru ina so in tambaye shi wasu abubuwa dangane da wannan waƙiya.
Yere ha, me da ka tambaye shi, muna ji.
Yawwa, na ce wannan bayani na cewa kisa ne za a yi wannan bisa haddin wannan, ina so ya gaya min cewa ina wannan maganar ta zo. Domin shi addini ai doron addini yake tafiya akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora, wa ma atakumur rasula fakudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. To, a doron wannan Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi abubuwa kan addininsa, bai dai ƙara wani abu ba ko.
kuma ya rage wani abu, domin ya mai gargaɗi a Alkur'ani cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akazna minhum bil yamin summa laqata'na minhum bil watin fama minkum min ahadin anhu hajizina. To ina so duk abin da za a yanke a shari'a, to dole sai abin da Annabi ya ambata ya sa a yi a doron nassi, ko ba haka bane ba? To ina so ya kawo min nassi guda ɗaya, kuma sannan ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Bukhari ya rawaici hadisi daga Usama bin Zaidin, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura mi zuwa wani waje da ake ce mai Fadak. Ya tura su, sai da suka je suna yaƙi, sai ya zamana cewa wani daga cikin mushrikai aka fasa su a yaƙi, sai shi Usama sai ya bi wannan sahabi, sai ya bi kai wannan kafiri da ya bi shi. Ana zina?
Muna jin ka, kana da minti 2 fa, kai magana da sauri, za mu duk wani kira, ba lokaci.
To masha Allah, da Usama ya bi shi, sai wancan kafirin sai juyo, sai tabbatar za a su Usama za su kama shi, sai ya ce la ilaha illallah, sai ya furta kalmar shahada. To amma me shi sai Usama sai ya kashe wannan sahabi. To da labari ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Usama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka ga ya canza, ya fuskarsa ta canza, yake sai abin nan shi abin nan yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa Usama, yake cewa me yasa ka kashe shi? Sai ce ya Rasulullah, ya faɗi la ilaha illallah ne domin yana tsoron kar a kashe shi, shi yasa ya faɗe ta. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shin ka shiga zuciyarsa ka tsaga ka gani abin da yake a cikin zuciyarsa ne, haka ne ko ba haka bane ba? Sai shi Usama yake cewa nayi burin da ma ban shiga addinin musulunci ba sai bayan wannan yaƙin da aka yi. Saboda me? Saboda ya je ya aikata wani abin da ya shiga hurumin la ilaha illallah. Domin kuma shi Malam Jabbaru yana wannan al'amarin ne ba wai niyyar wani abu ne ba, har zuciyarsa har filinsa shi nunawa yake kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi daga irin dattin miyagun hadisai da aka zuba mai, wanda kowa ya sani shi yake shi ya kare iyayen Annabi sallallahu alaihi.
Danwa wazi kake yi nau tambaya aka ce ka zo ka yi, ya so ka pushin shi ya yi bayani. Wannan kira ya drop. Eh, tambaya kamata ka yi, amma ka gani kana bayani, kana bayani, kana bayani, kana bayani, tambaya za ka je ka masa mishi. Gashi nan Malam Kabiru kuma da na ce tambayan shi kuma ba mu ga alaman shi on the line ba. Akwai wani kira kuma da yake yana nan, kila shi kuma tambaya ya kawo. Shi yasa yake da important mutum ka yi tambaya, ka je straight away ka yi tambaya, ya so a samu a duk wani kira. Amma irin wanga dogon bayani nan bai bari a samu tambayoyin su shigo da wasu suke da shi da yake ya take wani couple of minutes. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Ina kiranka daga US.
Okay, dan waya sunanka?
Eh, Muhammad Rabiu.
To, welcome to Kibla FM. Duniya na sauraron ka.
Malam Fuad, yankuri, ni wallahi ni ba ni nan cikin wani tariku wani wanga, ni musulmi ne. Amma ababen da ake yin nan wallahi ina taba musulunci da muna mu yi meet anna, wallahi har na tambayar mu irin wanga kwanci, an ce annabi yayi kaza, an ce annabi yayi kaza. Yanzu annan ma na bincike o yasa mun yi abu a ko kiyoma gobe. Domin ya malamin ga zai zo ce wai an ce wai an gani yanzu ga wani misali Mr. Fuad, a ce wai an gani maybe rafaninka cikin market ya sa boxes ina yawo. Domin Allah ba har nake warna shiri suna ko ba maybe mutum da bai ko maybe ba shi cikin hankalin shi yake fito waje, ya fito waje da boxes ina da singlet yana yawo ba. Sai a describe na wai akwai hadisi, akwai komi, ce shi ya zo yana faɗuwa kamar ya hadis zai describe babban mutum, babban annabi, fiyayyen alita, zai describe shi aka ga kamar ya fito kaza ko ya je ya meet wani ya kulle labule. Aba ai bai yi ba, ce a doki wannan a koma kan shi wai saboda yana wani tarika daban ko yana wani anya daban. Gobe ke ma Allah bai tambayan ka ke wani tarika ne, Mr. Fuad.
Gaskiya ne.
Wallahi tarika gobe ke ma Allah bai tambayan ka na ka fito. Ita abin da muke yin ga ina zo yana anti mu noniyo Mr. Fuad, misali Ghana.
Ghana kake, duba Abraham ko Abraham ga don maganganun da yake yi, akwai wani ma hadisai yake dokan. Mr. Fuad, wallahi ni dai kar domin wallahi akwai annin da ba Jamaican da emiti na US muna gadama addini yayi magana har yaro Somalia zai buga shi. Na ce ma yaro Somalia kare ta ba shi, mu da har na Ghana mun yi zama da mun san kan da damu handle waranga. Maybe ke Somalia so da ba har nan na ba ku yi zama ba, in ka taba shi ka samu problem. Don maganan da yi na ko hadisan da malamai na fadiwa. Yasa ba shi yayi ba, mu muna muka fito da wurin su maganan da su suka read suka gani suke fadiwa. Yasa in an yi wani addinin nan ba na kowa ba no, a yi saboda Allah, na Allah ne. Allah na Allah ne. Kuma wallahi wallahi tun da aka fara program, ka fara program kan ga duka ina jin batun shi Abdul Jabbar malamin nan, wallahi ina jin tun ARB. Wallahi ina jin tun dai 4 years batun maganan da wa'azin da ya fara ga duka ina da shi na save cikin wanga nan ga. Wallahi ban ga niyo ni niyo, wallahi ban ga wurin da ya zage annabi ba. Niyo. Sannan kuma wallahi Mr. Fuad, although ke ke host program, in dai ke maka yi faɗi gaskiya, Mr. Waldo ke ba lawyer ban ke ba, amma wurin da kake gama wallahi kafi judge. Mr. Fuad, ke maka san gaskiya. Gobe Allah da mu fito. Ba abin da muke yi gaba mu musulmai nan bo, wallahi har nan ma wani suna jin Hausa, wani suna read book, littafai yanzu ana translate cikin English.
Gaskiya ne.
Yasa Mr. Fuad, wallahi ni US in gani ke, kuma ni ma ba ko ni cikin US, amma wallahi mun gamu arna na magana addinin mu. Har yaron Somali ya tashi dai fada, na ce mai a sauran mu da arna mun yi zama, mun san kan muke zama da su. Ke garin kan ba arna, mu garin mu akwai su. Kuma annabi bai ce a buga ne ba, wai ka yi ka gwada mai hali mai kyau ya so ya da ke bi ka. Sa ya bari wallahi arnan nan duka wani abu ni ke su tambaya, kuma ni ba wani karatu na yi ba. Da ba ko mini batun karatu bo, Mr. Fuad, na Mr. Fuad, na gode. Wani kwana kuma ka malami ya mai gari.
Thank you. Mun gode, mun gode maka, Allah saka da alheri. Ba mu san da Malam Kabiru ya shiga ba. Eh, ya bace cikin system. Ba mu sani ba kuma akwai aiki kan shi da yawa da ya kamata ya amsa wasu tambayoyi, amma dai for unknown reasons ya bace, ya bace, ba mu ga alaman shi ba. To yanzu da ba mu ga alaman shi ga kuma gashi wasu tambayoyin suna nan fa, suna nan da yawa haka nan. Bari mu leka wani nan ganga mu ji bakin mishi. Salam, ya suna, daga naki kira? Salamu alaikum. Ta wannan ya ji silent, mu duk wani daban. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu kadi.
Ina kira daga Germany.
Daga Germany. To ya sunanka?
AN, AN.
To, go ahead on Qibla FM, duniya na sauraron ka. Na'am.
Masha Allah. Ya kana ji abinda gaskiya ne, gaskiya abinda malumma ko 'yan siyasan Najeriya ke yi. Wallahi ba suna sa kasan nan masa a gaba. Kana ji?
Na'am, na ji.
Yadda suke yin nan, don akwai alama wallahi zuwa nan gaba arewacin Najeriya ya zai zama kamar Afghanistan ko Somalia. Don haka suka fara, haka yan Somalia nan da ya Afghanistan nan haka suka fara. A hada baki da 'yan siyasa, a kama wan, a kulle wan, a kashe wan, a yi haka, a kan duka ma suna ba, maluman nan ke yin haka da 'yan siyasa. Daga baya ma sai su kai mai su yi mai su damu abin ga ƙasar nan kasa. Yasa in za su mai da hankali sai su doka addini mai kyau, addini sauƙi, wallahi su ne su mai da hankali kawai. Hello?
Muna ji, muna ji.
Wallahi, don yadda kuke yin nan gaba ya na rasu da Allah da nan gaba, wallahi ka ce Allah ya ba mu dogon rai, ka faɗi. Don arewacin Najeriya ne yadda suke yin nan, wallahi suna sa kasan nan timing bomb. Timing bomb da za su yi ne, za su yi ne, za su kawo kasan nan masana. Wallahi, ka duba mana, ka duba mu yan Ghana da ababa.
Don mun fi su kishin addini, amma mun fahimce addini sosai. Don farkon addini ka yi mai ka zama da abin da makwabtanka lafiya, ku fahimce juna, shi ne farkon addini. Don babu, in ba zaman lafiya, ya za ka samu kwanciyar hankali ma ka dalle ma ka yi addini? Amma malami ne haka sai a je a kama shi, a yi haka, a kashe shi, a yi haka, a yi don duka wallahi suna yi ne nan gaba, wallahi baban yaya. Don yadda mu muke duban abin nan, su suna duban kamar suna da abin, amma nan gaba Allah matsalan da za su yi ne za su jawo ma kansu nan. Allah wallahi ya yi su da kansu ma da na sani. Wallahi in za su mai da hankali, shi malamin da Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar me yayi saboda Allah da Annabi? Me yayi? Me yayi?
Mun gode maka dan daga Germany, Allah saka da alkhairi. Two more calls. Malam Muhammadu Kabiru ya ɓace cikin system. Wasu ya gudu, ya gudu, ya gudu. Ni dai ya kamata samu more evidence. Salam, ya suna, daga naki kira?
Daga Najeriya, Abubakar Jaji ne ke magana.
To, barka da haka, duniya na sauraron ka.
Yawa, gashi kuma na ji kamar kana zancen shi Malam Kabirin ya bar gurin.
Eh, muna ƙoƙari mu sake shigowa da shi. Eh, wasu wai guduwa yayi, to gashi nan dai muna kallo ya ɗauka ya shigo cikin system. Kaga an buƙaci wasu hadisai, kila ya je wani quick bincike ne ya kawo hadisan. Don wani wai ba shi kanshi, wai ya manta ko wani abu haka nan, ko a bi da page nan, shi yasa ya kamata ya je ya bincike, kila shi je yi nan a gani na.
To shikenan, to amma akwai wasu tambayoyi da ya yi da ba a bashi amsa ba da nake son zan ajiye masa kamar misalin amsoshin.
To, bismillah.
Misali, yawa, misali ya tambaya cewar a ina ne aka canza ita wannan tuhuma, shi yasa ya nemi Sa'ida San, shi wannan baristan gwamnatin, shi ya fito ya gaya wa 'yan jarida ai duk wannan maganganu da Abdul Jabbar ya yi shi yake faɗa a wayannan littattafai, ya ce to su ba akan wannan suke tuhumar shi ba, suna tuhumar shi ne kan ya taka wata doka ta jihar Kano. To sai kuma magana na biyu da na ji yana yi cewar a bashi hujja daga Alkur'ani na yin rantsuwa, ko na yin rantsuwa da Alkur'ani ne yake magana. To sai nake so ya tuna cewa zancen da ake yi yanzu, in aka ce ya kawo hujjar kotu da ake ɗaga Alkur'anin a rantse da Kur'anin, ina yake da wannan hujjar? Tunda ai in an je kotu shi ma ɗin da Kur'anin ake rantsewa. Kuma misali ai mutum da gaskiya, in dai da gaskiyarka dan kai rantsuwa ai ba wani abu ba ne ba. Haka kawai ma mutum yakan yi rantsuwa akan wani abu da yake ganin yana ba da labari ne na gaskiya, balantana abin da ka tabbata. To ni abin da nake gani shi in ma fara rantsewa, shi ma yana iya yin wannan rantsuwa. Ai ba ita rantsuwa ba dole sai da Kur'ani ba. Ni ina rantsuwa kai tsaye ba wai da buƙata dan na ji wani dan uwa yayi bayani kan cewa Allah ya mai kaza ya mai kaza, shi ya ce a ka Allah ya mai, to shikenan, amma da yana da hujjar yayi wannan maganar. To ni yanzu zan mai rantsuwa, wallahi tallahi billahi azimi Abdul Jabbar bai zagi annabi ba. Wallahi tallahi kenan Abdul Jabbar bai zagi annabi ba. Amma shi yanzu ya rage gare shi, shi yanzu ya zo ya yi irin wannan rantsuwar ma ba tare da ya ɗaga Alkur'ani ba, amma dai ya rantse tsakanin shi da Allah, misali kamar yadda ni na rantse yanzu. Kuma yakan iya zuwa ya ce ai ba dan Malam Fuad, kai ma na ga kayi magana da alƙalin alƙalai, shi Malam Mustapha kenan, cewa ya rantse, ya ce dan me zaka rantsar da shi? Amma kuma a cikin hira, kuna cikin hirar da shi, ya yi rantsuwa akan wani abin da baka roke shi ya rantsan ba. To shi yasa shi maganar da ake yi cewar Abdul Jabbar ya zagi annabi a wani maganganu da suka daddana, kar fa ya manta magana ake yi na cewa karatu ne na awa 36 aka yanke shi ya zama minti 26. To fi sabilillahi shi yanzu Abdul Jabbar a cikin wannan awa 36 ne ya ɗauki minti goma goma ya ce ga guri ga guri.
Ai magana ce ta da za a bashi dama, kuma misali ya faɗa a gurin, bai ɓoye ba, ya ce minti 10 nan ta mai kaɗan. Magana ake na ya zagi annabi, kuma in ka zagi annabi hukuncin shi hukuncin kisa ne. To ai a ba wa mutum enough dama tasa ta yi magana. Misali ma kuma gashi ba a kotu ba ne, amma da aka zo kotun me ya hana a zo a tabbatar da ya zagi annabin? Aka bar shi da littattafai ya bubbuɗe ya faɗa, har ta kai ga shi lawyer ya ce su ba ruwansu da wayannan littattafan, kuma bayan ai a karatu littattafan yake yi. Kuma in yana neman inda aka faɗi wayannan kalaman, ya koma ya bi karatun nan 30 na awa 36, ai zai ga inda ya faɗa. Ai ya faɗa, shi ya faɗi inda ya gano maganganunsa. Su ne dai malaman da suka haɗa planning ɗinsu, tunda tsare-tsare ne. Shi wanda ya tsara wannan abun ma ɗan uwa ne, Batijjani. To amma kowa ya san abin da yake tsakani, cewar ƴan uwa ƴan hakika sun taɓa annabi. Abdul Jabbar ya yi fushi, wanda shi kaɗai ya fito ya yi wannan magana, kuma ya yi wannan maganar.
Oh no. Wannan kiran na ya drop. Ga potentially final call nan da za mu ɗauka. Salamu alaikum. Wato let's get the final two calls in nan. Nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Razak ne daga Niger.
To, welcome to Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Malam Fuad, kafin in soma bayani da shi Kabiru.
Na'am.
Salamu alaikum.
Muna ji.
Yawa. Ina so ka ɗan bani dama in ɗan ma 'yan tambayoyi.
Kai ma ni tambayoyi?
Eh, an bani dama in ɗan yi maka ɗan tambayoyi kafin in soma.
Kai ma ni tambayoyi kan me?
Akan asalin maudu'in da ake tattaunawa kan shi.
Na kai tambaya ɗaya mu ji, in bai wanga ba na wurgiya wani wuri right away. Go ahead.
Yawwa, aha, kamar shi asalin labarin da aka samo cewa za a yanke wa malam, alkali Sarki Yola yana shirin zai yanke wa malam hukuncin shekara 26.
Eh, dan wa dan wa Dan wa na disband yi magana Kan abin da Malam Kabiru zo nan, ba ka zo ka yi ma ni tambayoyi ba, ba shirya ka yi ko mu doko wani daban.
ji.
Cut that off, ka yi maganan ka.
Ina zuwa kan shi.
Ni ka mini
Ina so in amsa mani tambayoyin da za yi. Zan yi magana da shi.
A to, ni kai dai ka tafi kan shi, ni ka mini wani tambayoyi ba ni tambaya da na don't do that. Ban da wannan.
A ka zo ka zo gaya yau kenan.
Na To mun Sallame ka dan wa, abin da kake zo ka yin ga ba mu buga wannan games na nan ganga.
Ka dai zo gaya yau kenan.
Muna think way ahead. Ka gani ko ba wasanni nan ganga. A zo kawai zan yi maka tambayoyi. Za ka min tambayoyi kan me? Sai ka je ka bulla wani wuri, wani makakani, wani abu. Na duba. Irin wani mutuwa ga da karambani, kana so ka nuna kamar you got something to say. Kuma za ka yi magana. Muna kallon dariya ma muke yin cikin kanmu. Wanda ka zo kawai da za ka zo ka shiga kai inda ya kamata ka tafi ka je ka tambayo, za ka zo ka bani tambayoyi, zan yi maka tambayoyi. Salamu alaikum. Wa ke kan line, daga ina kuma ake kira? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, go ahead, ya sunanka? Na muna ji, ya sunanka, daga na ke kira? To, yana jin kan radio, ya kashe ya ji shi kai tsaye. Eh, ga wani kuma nan ganga, mu ji mai shi. Wani kira na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ya sunanka?
Umar.
Na'am, dan wa, daga nake kira, ya sunanka?
Kana magana da wanda ya kira ɗazu, ina magana network ya katse.
Wanda ka zo ka ce za ka yi mani tambayoyi ko dai wannan ko ba kai ba ne?
Ana magana da Ba ni ba ne.
To, yi magana ka.
Ni na yi magana ne akan da na ji shi bakonka yana cewa wai ai da aka zo an yi agun muƙabala, an fito da an bujiro da abubuwa, an ce shi ya kare kanshi, a lokacin ya gaza kare kanshi.
Na'am. Na'am.
Shine sai na yi magana nake cewa ta yaya zai kare kan dalili A ciki dukansu wannan mutane huɗu da suka tsaya, kowanne zai yi tambaya ne ƙwaya huɗu kuma minti 10. Amma ce aka yi duk tambaya ɗaya minti 10 aka bashi, duk tambaya ce huɗu, ka gaya min, ka nuna min kaza, ka nuna min kaza, ka nuna min kaza, guda huɗu. To sai a ce ba da amsar ta a minti 10. Kaga minti 2 da rabi rabi duk amsa ɗaya zai ba da kenan. Ka gane? Sannan sai aka ce ka faɗi, an ce hali shi yake faɗi, yake cewa kun maida kamar kaza, shi kuma ya ce ka ce da shi kaza, da bambanci, kuma sun san haka. A unguwa in yaro ya zo ya zama kamar yana yin abu yana kamar da mai ba misali, ɗazu nake cewa a unguwa za a samu matashi in yana yawan kula-kulan mata, sai a ce kalluwa na kamar bunsuru ko kuma kamar kwarto, saboda ya fiye biye biyen mata, sai a kira shi da bunsuru. Kuma kowa ya san bunsuru dabba ce akuya, ko ba yadda za a yi a kalli mutum a ce mai dabba.
Oh no, mun lose wannan kiran nan. Unfortunate. Ya duba ya sake kira. Ya duba line shi sake kira. Salam, ya suna, daga nake kira? Wannan kuma silent, silent. That's it. Ina ce mun so mu doko more calls, amma wasu kiran ba su yi ma kansu adalci ko ba su yi ma sauran mutane adalci. Ya kamata doki minti 1 ka yi magana domin a doko wani kuma. Amma mutum ka ci 5, 6, 7 minutes, nawa zai saurar dan wanka yi magana? A dan wa yi magana minti 1, sunan ka, daga nake kira? Salam.
Sunana Abubakar Idris ne a sasu daga garin Azare, jihar Bauchi.
To, go ahead. Kana da minti 1. Ina godiya.
Hassan yana nan?
Na'am.
Malam Rabi, Malam Kabiru yana nan?
Malam Kabiru ya je ya yi wani hijira ne. Eh, wani ya je wani tour ne, ban sani ba, wani matsalar network ne ko menene. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga nake kira, ya suna?
Fu'adu Umar Daniel yake kiranka daga nan Libya.
To, daga Libya, welcome to Cable FM. Yi magana.
Barka da wuni, da fatan kawo ni lafiya, ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Kabiru yana nan ko ya gudu?
Ba sani ba, ba shi nan na.
Ya gudu kenan.
Ya gudu. Malam Kabiru, ka bari banyan defending kawo abin ya biri wuya manyan kare yanda ka bacin ga.
Ya gudu.
Na rasa abin da zan faɗi. Ka gani? Na rasa abin da zan faɗi.
Ka futa.
Ya za kana kamar zafi ya ji ya gudu.
A zahiri ya wane shi.
A kasan kira wato muran ya tashi mishi ne, kasan tun jiya muran ne yake fama da shi.
A mura yau a bashi naman kai ya ci mana.
Wani kuma ya ce, in ji wani kuma ke wani magana, wai muran nan shekaran jiya da ya magana muryan shi garau, da ya zo ya yi shishirya maganganu kan Sheikh Abdul Jabbar, wai shi Allah ya jarabte shi da ciwon wato muran nan. Eh, kana gan kaman Na'am.
Yo ai Sheikh Malam Abdul Jabbar ai ba ƙaramin wali ba ne. Alhamdulillah, yanzu ma wali ta kai shi ta nuna ai.
Kan ya tabbata kan wato Malam Kabiru kenan wannan ciwon mura mura ne.
Wallahi Wallahi Malam Abdul Jabbar wali ne, kuma ba ƙaramin wali ba tsakani da Allah. Su ma abin da ya sa ba su yi mu baya a suka bi kasan ɗan izala taurin kai gare shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, minti ɗaya, sunanka, daga na kai kira? Oh, kana samu wani noise kin na networking kan nan. Ya sunanka?
Sunana Yusuf Musa, ina kira daga Lakwaja.
To, muna jin ka, minti da yi magana.
To masha Allah, ni ina da tambaya ne wadda zan ma Malam Kabir. Dan
No, networking dan wannan bai da kyau, bai da kyau. Ya hana shi yi magana. Ya hana shi yi magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, har na gaji da kira. Sunana Muhammad Awal daga Bahrain. Tun Kabiru kafin ya gudu.
Oh no.
Kafin Kabiru ya gudu.
Oh no. Sai ta bi mana kai kuma kaya da kamar ya gudu ne.
Ai bari ma in gaya maka dalilin guduwan da kai da masu saurare su ji dalilin da yasa Kabiru ya gudu.
Na'am, muna ji.
Ni na san waye Kabiru. Tun da ya ɗauko maudu'in nan na Sheikh Abdul Jabbar, kuma duk masu bibiya sun za su fahimci haka, kai ma za ka fahimci haka. Watan ka san shi me ke sa shi gudu? Ya shigo babi ne na ilimi na malamai, to kuma duk wanda ya zo magana, in za ka yi magana ne sakaka, to shi Kabiru zai saurare ka ya tsaya, ba zai gudu ba. Amma da ka kawo hadisi ka karanta, aka ce ka karanta Kabiru, karanto hadisi, to Kabiru ba zai gudu. Mun yi haka da shi kamar sau uku.
Isa ka yi nazari shi, kaga kaman yanda games shi yake kenan.
Ai Mr. Fuad, salamun alaikum Adnan. To Mr. Fuad, shi wannan ɗabi'a shi ne. In ka tuna mun yi haka da shi ba ɗaya ba biyu ba, akwai lokacin da ya ce wai ni na ce mai shi jahili ne, lokacin da na ce na karanto hadisi na ce fassara, sai ya gudu, ya ce maka shi kawai ya gudu, kawai ba zai iya ba, wannan cin mutunci ne, kaza kaza kaza.
Ina tuni, ina tuni.
Call ɗin da wannan bawan Allah ya kira ya karanto hadisi, ya ce zai karanto, Kabiru ya ce a karanto lafazin hadisi, aka karanto, aka ce in an gama sai ma za ka karanto. Kabiru ya shiru bai ma amsa ba. Ana gama, kafin a gama karantuwa wancan bawan Allah na samun matsalar network. Billahi azim, tun da mutumin ya bawan Allah ne fara karanto hadisin, na san Kabiru zai gudu. Saboda inda ba ma ya samu matsalar network ba, in aka gama aka ce ma Kabiru karanto naka hadisin, to kawai kama kama zai kashe wayan shi. Kuma na san yanzu haka yana sauraron wannan, yana sauraron
Ina sauraro, ina sauraro. Ba shakka.
Wallahi yana ji.
Ba shakka.
So maganar waya ce bai da network ko na ba, ƙarya ce kawai. Kuma ni ina son yanzu zan dan yi wa jan hankali ga masu saurare mai Fuad, da Allah dan mun haƙuri, ya Allah dan yi magana ɗaya biyu haka sai in sauka. Na farko, mutane mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Babu wani riba da zaka samu yau idan mutum ɗaya ya halaka saboda dalilinka ko aka kashe wani saboda dalilinka. Kabiru da ire-iren shi malaman maja, shi watakil zan iya mai uzuri in ce bai san me ke faruwa ba ne. Amma su malaman da suka shirya abin nan suna da nasa hadafin, saboda akwai abin da suke karewa, akwai abin da suke samu. Mr. Fuad, babban jarabawa ne da Allah ya jarabci al'umma, musamman Najeriya, arewa, da wa'annan sharrin mutanen nan, wato Wahabiyawa. Billahi azim, Mr. Fuad, babu mutane ko Yahudawa ba su kai su sharri ba. Mr. Fuad, su suka jefa Najeriya ƙasar halin da take ciki yanzu, musamman arewa. Mr. Fuad, duk inda mutanen suka kulla, zaman lafiya ya riga ya ƙare, ba tsakanin musulmi ba, har tsakanin wa'anda ma ba musulmi ba. In ka san wanda ya taɓa zama a Najeriya, wanda yake gane ko wanda ka sani a Najeriya, ka tambaye shi ya mu'amalan wa'annan mutane yake da ma Kiristoci, za su gaya maka babu wani mu'amala mai daɗi, ballantana tsakaninsu da musulmai. Saboda su kawai duk wani abu a kashe, a kashe, a kashe. Wannan su suka haɗu da gwamnati saboda miyagu ne su, kuma gwamnatin Najeriya hadafinsu kawai shine duk wanda ya saba da su su murƙushe shi. So su kuma wannan suna ganin su malamai ne, haka gwamnatin take kallon su, sai su ce su yi kaza, sai su yi kaza. Ai kaga ke san Abdul an ce annabi ya zaga ko? Amma Ganduje ai ya fito ya ce ai ba za a bar mutum kawai ya zauna ya tari ya tara mutane ba, shi ba sarki ba, ya zama yana jagorantar mutane yana ta kasaita, ba za su yarda da wannan ba. Kaga shi abin da Ganduje yake faɗa da shi daban fa. Ka fahimci me nake cewa?
Na gane pointin ka.
Su gwamnati abin da suke so kuma baya ra'ayin su, gashi da mutane amma kuma yana faɗa da su, su ba APC yake yi ba. Su kaga inda suka karkata suka goya ma Wahabiyawa. Wahabiyawa kuma shi yana faɗa da fahimtar malaman su na littattafai, hadisan ƙarya da ke ciki, yana cewa a cire su. Ai na tura maka wani bidiyo na Rijiyar Lemu da yake cewa ya ƙaryata wannan maganan cewa da suka je suke cewa Annabi Abdul na zagin annabi. Maganan da yayi yake cewa mutum kawai sai zai ƙaryata Bukhari, ya ƙaryata Anas, ya ƙaryata Muslim, ya ƙaryata wani. Na tura maka bidiyo ɗin ta WhatsApp. Bayan wannan kesin ya faru, yanzu su abinda malaman suka koma suna faɗa hatta a kotun, ai kesin da ake tuma Abdul Jabbar daban da kesin da aka yi da shi na wannan muƙabalan daban. So wani abu ne wanda su Wahabiyawa a Saudiya ma, duk wanda ke bibiyan abin da ke faruwa a duniya ya sani. Hadisai 100,000 nawa Saudiya ta cire a cikin Bukhari da Muslim, ta ce hadisan ƙarya ne aka jingina wa annabi. Ai Wahabiyawa abin bai musu daɗi ba. A Saudiya duk duniya duk wani mai bincike ya san me yake faruwa.
So me yasa su suka kawo wannan magana din? Shi Kabiru kawai mutum ne wanda bai ma san ina ya dosa ba. Irin mutanen nan ne wanda tafiya da kafa mai bai san da ta kafa yake fara tafiya ba, kafan dama ne ko kafan hagu yake hurgawa.
Shi Malam Kabiru.
Wannan bala'i, wallahi tallahi Mr. Fuad, ina gaya maka yau da yake cewa Abdul Jabbar yayi kaza yayi kaza. Mr. Fuad, duran da gigi ya dawo da shi ka tambaye shi ya karanto maka hadisin da yake cewa Abdul Jabbar yayi kwartanci. Ai Abdul Jabbar ya ce ya jingina ma Annabi kwartanci ko bunsuranci ko wani abu makamancin haka. Ka ce kawai karanto maka hadisin. Shi ba kawai abin da ya riƙe kawai abin da malamai suka ce, wannan miyagun malaman suka ce ai ya ce ma Annabi bunsuru, kaman bunsuru, kaman ba maguje. Ka ce me karanto hadisin. Ko da da Hausa ne, wallahi ba abin da ya sani, ba abin da ya fahimta daga ciki, sai dai kawai abin da zai iya gaya maka kai tsaye kawai a kashe Abdul Jabbar, a kashe Abdul Jabbar. To irin wannan mutumin ma me amfanin sauraron shi? In mutane za su ta kira suna ce mai Kabiru ka ji tsoron Allah, shi bai ma san Allah ba. Saboda inda ya san Allah ba zai fito har yana ƙoƙarin ya halatta jinin wani wanda bai ji ba bai gani ba. Ga halin malaman nan nasu na Wahabiyawa shi ya jefa Najeriya arewa halin take ciki, ina maimaitawa. Gashi nan wallahi Kabiru, in dai wannan abun ne da malaman nan suka ɗauko, to arewa ba a ga komai ba wannan bala'in da ke ciki. Ai sun yi a baya ba kan Abdul Jabbar suka fara ba, sun dira ma wasu malaman suka zuga gwamnati suka haɗu suka yi abin da suka yi. Mutanen garin suka dinga jin daɗi irin suka Kabiru. Aka kakkashe mutane ba ji ba gani. To gashi yanzu abin ya shigo, ana tunanin akan wancan mutanen zai tsaya. Tun daga wancan lokacin da Buhari ya buɗe wannan kofan kashe-kashen, Najeriya arewa ba zaman lafiya. Kana gidanka za a bubbuga maka, a ɗauke ka ko a ɗauke 'ya'yanka, amma matanka fyaɗe a gabanka, a je ƙauye a ƙona mutane da ransu. Duk mutane ba su ɗauki wa'azi, ba su ɗauki darasi akan wancan abubuwan da ya faru ba. Yanzu sun ƙara ɗauko, suka ƙara ɗauko wata bala'i wanda suke tunanin a ƙara zubar da jinin wani bawan Allah. To wallahi tallahi Kabiru da ire-iren shi, kai shi Allah ya tashi turo da bala'i, ya tashi ɗaukan mataki, ba ruwan shi da wannan da ruwan shi wannan ba ruwan shi, yana sakowa ne ta shafi kowa. To Kabiru ina mai albishir, wannan abin in dai ba sun ji tsoron Allah an gyara ba, to wallahi bala'in da suke ɗauko ma ƙasan nan yana da yawa sosai. Wallahi ƙofofi ne na bala'i da masu suke buɗewa da ƙarfi da yaji, saboda Allah bai san zalunci. Insha Allah, salamu alaikum.
Mun gode, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode. Wato Sheikh Muhammad Awal kenan da ya kira daga Bahrain, shi ya yi wannan final remarks nan. Mun dai ji maganan duka abin da yake ya faru. Malam Kabiru kuma wasu ya gudu, amma dai kila muran ya tashi mishi ne ko network ne ya kare kanshi. Domin dai ban san excuse da zan bayar ba, ban san wani excuse da yake zan bayar ba. Ba da jimawa ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Website mu kuma shine qiblafm.com. Kira a doki, in ka kira a doki kiranka random ne. Yana kira na da yawa, ba duka za mu yi mu ɗauka ba. Wani na nan ka ansa calling shi, shi samu matsalar network. Duka muna doka, kai kuma ya kamata ka yi ƙoƙari ta ɓangaren ka, ka samu wani ɓangaren da ke da good network, shi ka kira from wurin ya help. Ina ba da irin wannan tips nan. In ba haka ba yana da wuya ka kira kawai a doki network ya yi wani haka haka, kuma ka samu sa kuma ka kira kuma. Yeah, maybe that's it, baka samu kuma shi wani shiga gaban ka. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, website mu shine qiblafm.com. Wasu wurare gari Allah ya waye, wasu wurare kuma dare ne, wasu ma suna cikin tsakiyar rana. Yeah, salam, in aka ce salam dai bai da wani lokaci ɗaya, kowane lokaci yana apply. Shi yasa ina ce muku salam dukanku.